Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ‘yan uwa masu karamci da albarka, sunana Abubakar Ashiru Sallau. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Radiant Ummah Podcast, shirin da ke koya mana ilimi mai amfani domin gyaran rayuwa bisa koyarwar addinin Musulunci, bisa tafarkin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu yi bayani ne akan wata muhimmiyar ibada da ke kammala azuminmu na Ramadan, ko in ce ta ƙarshen azumin watan Ramadan, wato zakkar fidda kai, zakatul fitr. ‘Yan uwa masu albarka, shin menene zakatul fitr? Zakar fidda kai wata sadaka ce da musulmi ke bayarwa a ƙarshen watan Ramadan bayan an sha ruwa kenan. An shar'anta ta ne domin wato tsarkake azuminmu, wato da kuma wasu abubuwa da muka yi na kurakurai a cikin wannan ibada da ta gabace mu, sannan kuma da faranta ran talaka a ranar Idi. Saɓanin wasu marasa hali, za ga sun fita yawon bara, ba su da abin da za su ci, ba su tunanin yau ana cikin Idi, bari a zauna a sadu da yan uwa da abokan arziki a wasa da dai, sai su fita sadaka, su fita yawon neman sadaka. To sai wannan zakar da kai tana ɗaya daga ciki domin ta share wa talakawa hawaye. Yan uwa masu albarka, yaya ake bayar da zakar da kai? Ana bayar da zakar da kai da abinci na yau da kullum kamar shinkafa, masara, dawa, alkama. Abin da dai kuma zai yi sauƙin dai dafuwa wanda ba za a wahalar da talaka ba. Sannan adadin da ake bayarwa shine kusan kilo 2.5 zuwa kilo 3 ga mutum ɗaya, kowane mutum ɗaya shine a ce sa'i ɗaya. Akwai wani ɗan mudu yana nan ana siyarwa, in ka zo wuce akan hanya za ka ga ana siyar da shi, musamman a irin wannan lokaci. To ana bayar da shi ne sa'i ɗaya, ana bayar da shi sa'i ɗaya. Sannan wanda yake bayar da wannan zakar da kai, misali a ce kamar shugaban gida, kamar mahaifi, zai iya fitar da ita a madadin matarsa ko 'ya'yansa da duk wato wanda yake ƙarƙashin kulawarsa a wannan gida. Na ce da ke ƙarƙashin kulawarsa, ko da a ce akwai 'ya'yan 'yan uwanka wanda kake ciyar da su suna zaune a gidanka dindindin, ba wai baƙi ba ne irin wanda suka zo su tafi, a 'yan gida waɗanda suke dindindin suke ƙarƙashin ka, ko ba kai ka haife su ba, to zaka fitar musu da wannan zakar fidda kai ɗin. Bayan haka, 'yan uwa masu karamci da albarka, lokaci mafi dacewa da ake bayar da ita wannan zakar fidda kai shine daga daren Idi zuwa kafin sallar Idi. Misali, yau jajiberin sallah ko, to a da daddare za a iya fitar da wannan, a daren yau za a iya fitar da wannan zakar fidda kai ɗin, ko kuma misali in ana yin sallar Idi ƙarfe 8:30, to ƙarfe 6:30 ko ƙarfe 7:30 za ka iya bayar da wannan zakar domin mutane su samu su amfani wannan abin, su dafa shi in an sako daga sallar Idi a ci wannan abin. Wasu malamai suka ce kwana ɗaya ko biyu kafin Idi, kamar ana yin sallah saura kwana 2 ko sallah kwana ɗaya. Amma idan aka bayar bayan sallar Idi ya zama sadaka kawai, ba zakatul fitr ba. Mu kiyaye wannan. Wasu suna bayar da zakatul fitr bayan sallar Idi sunan kai zakatul fitr. To wannan ba zakatul fitr bace, sadaka ce kamar yadda aka saba sadakar yin abinci ta yau da kullum. Yan uwa masu albarka, ana bayar da ita wannan zakka ga talakawa mabukata marasa galihu, fakirai kenan, waɗanda ba su da masaka, ba su da wato waɗanda za su ba su da yadda za su yi wajen samu abin da za su ci. To waɗannan su ne waɗanda suka halatta, suka cancanta a ba wannan zakar da kai ɗin domin su ma su ji daɗin ranar Idi kamar sauran mutane. Yan uwa masu albarka, a mafi yawan ra'ayin malamai abinci ne mafi dacewa, amma wasu malamai sun yadda da kuɗi idan hakan zai fi amfani ga mabukata. Amma mu kalli sunna da kuma wato ainihin ijma'an na malamai, abin da ya fi dacewa shine a fitar da wannan abincin domin yan uwa masu albarka su amfana, ba su sha wahalar neman abin da za su ci ba ko kuma wani abu makamancin haka. Yan uwa mana masu albarka da karamci, mu tabbatar mun bayar da zakar da kai akan lokaci domin cikar ibadar mu yadda ya kamata. Kada mu manta, ibada ba ta cika sai da taimakon marasa galihu. Ya Allah, ya Ubangiji, ka karɓi azuminmu kuma ka gafarta mana kurakuranmu kuma ka sanya mu cikin bayinka salihai na ƙwarai. Allah ya wadatar da talakawanmu, ya sanya su cikin wato farin ciki, ya sanya su su kasance masu wadata a ranar Idi.
Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Kada ku manta, kuna saurara wannan shiri daga Radiant Ummah Podcast a yanar gizo tare da ni Abubakar Ashiru Sallau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.